Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, yau Avive suka yi distribution wanda suka yi alkawarin cewa duk wata za su riƙa tura waɗanda suka yi mining, musamman waɗanda suka tsallake KYC da kuma score. So don haka suka ce za su riƙa turawa duk wata-wata. So ga waɗanda ba su yi receiving na Avive nasu ba, insha Allahu rabbi a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku je ku yi claiming na Avive naku. So musamman ma waɗanda suka yi rijista da wallet, so su ne abin ya shafa. Wanda kuma suka saka wallet address nasu ko UID nasu na OKX, so kai tsaye dama za a tura muku coin ɗinku ba tare da wata matsala ba. Wannan issue ɗin ya shafi iya masu amfani da wallet na MetaMask, Trust Wallet da wallet na cikin OKX. Su kaɗai ne za su bi wannan process ɗin don ganin cewa sun yi claiming na wannan token nasu kamar yadda Avive suka sanar. Don haka wannan link ɗin yana cikin group ɗinmu na Mining Hunter wanda yake a cikin Telegram group namu. Don haka kai tsaye zan aje muku link ɗin a ƙasan bio ɗina, sannan kuma zan aje muku link ɗin a ƙasan description ɗina na YouTube idan daga YouTube kuke bi na. So kai tsaye za ku je ku shiga don ku yi kwafi na wannan link ɗin wanda za ku zo ku yi claiming na Avive naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Don haka bara mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Sai dai kafin nan, idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka daure kai mana following ko subscribing, sannan kuma ka daure kai mana liking. Wannan liking ɗin da za ka yi mana yana da matuƙar mahimmanci a tattare da mu, sannan kuma share ɗin da za ka yi shi ma hakan kuma, sannan za ka samu lada, musamman waɗanda ba su yi claiming ba, idan suka gani, so kai ma ka shiga cikin wannan ladan. So don haka kai tsaye bayan kun taɓa link zai kawo ku waje kamar haka, wanda kamar yadda kuke gani ga countdown nan wanda saura kwana 6 kenan da awa 14 da minti 34 ya rage su a daina claiming. So abu na farko, idan ka zo kai tsaye za ka zo ka sa Avive wallet address naka a daidai nan kamar yadda za ku gani. So bayan ka zo ka sa email naka, sorry, za ka sa email naka na Avive. So bayan nan sannan za ka ainihin taɓa sign in wanda za su tura maka OTP, wanda kamar yadda zan nuna muku yanzu, bara na shigar da email ɗina. So kamar yadda kuke gani, bayan kun saka wannan OTP ɗin da suka tura muku, so kai tsaye za ku ga abin da za ku yi receiving wanda za ku yi claiming kenan. Gashi nan wanda za ku ga available balance wanda za su bani shine guda 42.22. So don haka abu na gaba abin da mutum zai yi, so za ka taɓa wajen da aka sa share to withdraw, XC withdraw. So gashi nan abin da zai nuna. So bara mu gani, duk da ni ma yanzu ne. So still ya sake kawo mu waje kamar haka. So yanzu bara na sake sa email ɗina mu ga menene zai kasance, duk da gashi nan ya sa mun post a nan. So gashi nan zan zo na yi posting. So bayan mutum ya yi posting, so gashi nan dai still zai tsaya a haka. So yanzu dai bara dai na login na ga abin da zai kasance nan gaba. So kamar yadda kuke gani, bayan na ƙara shiga sosai ya nuno kai tsaye connect to wallet. So yanzu abu na gaba mutum zaka shiga, so idan ka zo zai nuna maka kai connecting na wallet naka. So zai nuno muku wallet dai, so sai ka zaɓi wannan wallet ne kake da wallet akai. Idan kana da wallet ne na OKX zaka zaɓi OKX, idan a MetaMask ne zaka zaɓi, an Coinbase ne, in Trust Wallet ne. So ni dai da MetaMask na yi wannan abun nan ɗin. So kai tsaye zaka zo ka taɓa ainihin wallet ɗin. So gashi nan bayan ka taɓa za ka yi selecting na exchange wallet ɗinka. Bayan ka yi selecting za ka taɓa join now. So kamar yadda kuke gani zai nuna kai verified. So kai tsaye zai kawo ka zuwa cikin OKX naka idan OKX ne, idan kuma Trust Wallet ne zai kai ka kai tsaye zuwa cikin wallet naka dai wanda ka yi amfani da shi. So gashi nan dai still yana processing. So gashi nan kamar ya kammala processing ɗin, wanda a nan ne zan iya ganin balance ɗina. So amma bara na duba history ko ta iya yiwuwa na yi claiming nashi. So kamar yadda dai kuke gani dai bai dropping ba tukunna. So don haka bara mu ɗan tsaida bidiyon, idan ya yi dropping in ya so sai na ci gaba da bidiyon insha Allah.
Na yi ƙoƙari na yi amfani da OKX nawa, wallet ɗina ta cikin OKX kenan. So amma suna nuna mun kamar ina da issue na network. Don haka kai tsaye na je na yi na kwafo phrase recovery ɗina, na je na ɗora shi a kan Trust Wallet. Don haka zan bi ta cikin Trust Wallet don na claiming na wannan Avive ɗin kamar yadda za ku gani yanzu. Da haka kai tsaye sai mutum ya zo ya taɓa connect wallet. So bayan ka taɓa, za ka zaɓi misali Trust Wallet. Yanzu gashi nan ta yi redirecting nawa. So bayan ka zo, za ka sa ainihin password naka. So kai tsaye za ka ɗan jira, kar ka taɓa ko ina. So bayan ka ɗan jira, maybe za ta iya yiwuwa yanzu sun nuna min kamar ne connecting da wallet ɗina. So don haka gashi nan na taɓa connect. So kai tsaye suka ce "Please waiting while redirecting." So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu ɗan jira. So bayan sun yi redirecting, kawai kai tsaye za mu taɓa withdrawal. So gashi nan ya taɓa min sign in. So don haka sai mutum ya ɗan jira kaɗan. Gashi nan yana da yi processing. So bayan ya yi processing, ina tunanin shikenan, mutum ya yi claiming na wannan coins nasa, wanda za ka je ka gan shi akan available naka na cikin Trust Wallet ɗinka, wanda kai tsaye za ka iya ganin sa kuma a cikin OKX. So yanzu dai gashi nan dai yana processing. Zan tsaida bidiyon saboda ban son ya tsayi. Idan ya kammala, in ya so sai mu ɗora. Kamar yadda kuke gani, bayan nan zai sake nuno wa mutum waje kamar haka. Kai tsaye za ka taɓa wajen sign in. So shikenan, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya dawo da wallet ɗina baya. So gashi nan dai alamun cewa kamar yana processing. So za mu sake, kamar da kuka gani, sun ce kuma ana buƙatar gas fee, kuma gashi banda Arbitrum sosai. So mutum idan zai yi wannan claiming ɗin, yana buƙatar gas fee na Arbitrum wanda za ka zo ka yi wannan claiming ɗin. So yanzu dole sai na je na ƙara wannan Arbitrum ɗin nawa, sannan zan samu damar na zo na yi claiming na wannan ainihin Avive nawa. So don haka wannan hanya ita ce za ku bi domin ku yi claiming na Avive naku, saboda tuntuni an gama distribution. Wanda kuma bai gani ba, so sai su jira sanarwa ta gaba, domin idan har da yiwuwar akwai wani issue, so za su sanar. Amma dai kamar yadda dai suka faɗa, sun kammala tura kowa token ɗinsa. Wanda bai gani ba shine wanda ya amfani da wallet, shi ma kuma suka ce ga hanyar da zai bi ya yi receiving na wannan Avive nashi. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon da na kawo muku, daure kuma liking da share saboda wasu su amfana. Allah ya ba mu sa'a.